ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 19 a 15 ga watan tara shekara ta 2000. Muna darasi na 158 a cikin karatun wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikhu Dawud Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Muna gazwat Hunain. Satin da ya wuce mun fara magana akan yaƙin Hunain. Muna ciki can malam ya ce wa ftataha ghazwul arabi bi Badrin wa khatamahu bi Hunain wa qatalat al mala'ikatu fihima wa rumiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil hasba'i fihima wa bihima tafi'at jamratul arab فبدر خوفتهم وكسرت حدتهم وهذه استفرغت قواهم. An buɗe yaƙin Larabawa ko yaƙan Larabawa da yaƙin Badar, kuma an rufe yaƙarsu da yaƙin Hunain. Yaƙin Badar na farko sai kuma na Hunain. Duka yaƙukan nan guda biyu, da na Badar da na Hunainin, mala'iku sun taimaka da su aka yi yaƙin a ciki. Mala'iku sun halarci yaƙin Badar kuma sun halarci yaƙin Hunain. A ciki an jefi annabi da tsakuwa da duwatsu. A Badar an jefe shi, a Hunain ma an jefe shi. Kuma alhamdulillahi, a wannan yaƙuƙuka ne Larabawa suka gane kuransu, aka kashe wutar gabarsu da ƙiyayyarsu, kuma tsoronsu ya bayyana, kaifinsu kuma ya disa shi, kuma dukkan ƙarfinsu ya ƙare gaba ɗaya a Badar da kuma Hunain. A cikin yaƙin Hunain, malam ya ce za mu iya amfanuwa da wani hukunci na fiƙihu: halaccin musulmi ya karɓi aron makamin kafiri mushriki. Ya halatta musulmi ya karɓi aron kayan kafiri na yaƙi. Wa fiha jawazu ti'arati silahihi al-mushrik, wa anna min tamami at-tawakkuli isti'malu al-asbabi, wa anna dhaman Allah lahu al-isma la yunafi ta'ati al-asbab, kama anna ikhbarahu annahu muzhirun dinahu la yunaqidu amrahu bil jihad. A cikin abin da za mu fahimta, ba laifi musulmi idan buƙata ta kama ya karɓi aron makamin kafiri mushriki, ya je ko ya biya ko ya karɓi haya ko ya karɓi aro, ba laifi ba ne. Idan musulmi ya nemi aro na kayan fada a wajen mushriki, musulmi idan ya je ƙasar kafirai ya je ya sayi makami ba laifi ba ne, ko ya karɓi aron makami ba laifi ba ne. Kuma yana daga cikin cikar tawakkali shine isti'malul asbab, kai amfani da sababi. Abinda ake nufi a nan, Allah ya ce a yi tawakkali ga Allah ko? To yana daga cikin sababi neman magani. Misali, neman magani ba yana kore tawakkali ga Allah ba ne. Mutane su gane cewa dan an ce a yi tawakkali ga Allah, to ba tawakkuli aka ce a yi ba. Tawakkali Dogaro ga Allah, amma ka yi riko da sababi. Ka yi tawakkali ga Allah, shine mai azurtawa, shine mai ciyarwa, shine mai kaza mai kaza, amma kuma ka haɗa jakarka ka tafi kasuwa nema. Wannan al'akhdhu bil asbabi hatmun lazimun. Ka yi tawakkali ga Allah, shine yake bada komai, amma ka rubuta offer, ai ka rubuta wannan application ɗinka, ka fita neman aiki. Tawakkali da Allah baya hana riko da sababi. Ka yi tawakkali ga Allah ƙwarai, za ka tafi, ka je ka hau jirgi don a rage maka wahalar tafiya. Ba za ka ce na dogara ga Allah, bari in tsaya Allah ya turo a zo a kai ni ba. Ba za a yi haka ba. Ka yi tawakkali ga Allah, ciwo ya kama ka, ka tafi wurin likita kana neman magani. Shine abin da Ibn al-Qayyim yake nufi a nan. Musulmi sun yi tawakkali ga Allah, Allah shine mai taimakon su, amma sun ɗauki makami sun tafi jihadi. Ai da sai su zauna a gida su ce Allah shi zai musu komai. Wannan kenan. Kuma da Allah ya ce ya ba wa annabi kariya, la yunafi ta'atil asbab, baya kore annabi ya ɗauki wasu sababbai na bawa kansa kariya ɗin bayan Allah ya masa alƙawari. Allah ya ce muzhirun dinahu, zai ɗaukaka addininsa. Wannan la yunaqidu amrahu bil jihad, baya warware umarni da Allah ya yi na aje a jihadi. Eh, ya ce zai ɗaukaka addininsa, amma kuma bai hana aje a jihadi ba. Ta hanyar jihadin zai ɗaukaka addinin nasa. Da fatan yan uwa suna fahimta sa gani. Wa shartuhu damanul ariya, hal huwa ikhbarun an shar'ihi fil ariya aw ikhbarun an damaniha al ada' bi ainiha, ukhtulifa fihi. Wa fiha aqru markubil aduwi idha a'ana ala qatlihi, wa laysa huna min ta'dhibi al hayawani al manhi anhu. An sharɗanta cewa al'ariya madmuna, duk wanda ya bada abun sa aro to dole a kiyaye masa kayansa, sannan in ya bata za a biya. Wannan haka shari'a ta bayar. To shin wannan an bada labari ne akan shari'ar Allah akan aro, ko kuma dai an bada labari ne idan an baka aro daman din shine kame da wannan abin da aka baka aro kamar yadda yake? An yi saɓani. Abin da ake nufi shine, malam, wanda ya baka aron magirbi a shari'a ta musulunci, idan ka batar da shi zaka biya shi. In kai sakaci, tunda ai aro ya baka ba kyauta ba, ko in kai itilafinsa, kai ganganci ka batar da shi, to zaka biya. Akwai daman. Sannan duk lokacin da aka baka aron abu, zaman lafiyanka a shari'a shine ka ɗauki wannan abu kamar yadda aka baka shi aro ka mayar. Ya baka aron mota, daman ɗin shine ka yi amfani da ita ka mayar da ita kamar yadda take. Ya baka aron hula, al'ariya madmuna, ka mayar da ita yadda take, ba ka ɓaɓɓalla ta, ka yayyanka ta, ka tozarta ta ba, ko ka zo ka ce ma babu. To akwai sabanin malamai akai, shin abin da ake nufi shari'ar Allah ta yi magana ne akan daman na duk abin da aka bada aro, ko kuma daman din shine a baka ka mayar da shi yanda yake? Wannan matsala ce ta fiqhu, Malam ya kawo mana ita ne dai don ya kafa mana wata hujja daga cikin abin da ya reriyo a yaƙin Hunain. Abokin gabanka idan ya yi amfani da abin hawansa ya cutar da kai, in ka samu dama ka kashe abin hawan kuma ba biya. Abokin gabanka in ya yi amfani da motarsa ya maka illa ko ya taka maka wani abu ko ya kashe maka wani abu, to in ka illata abin hawan ko ka ƙone shi ko ka wani abu, ba kai laifi ba. Ibn Qayyim yake cewa mun fahimci cewa idan a yaƙin Hunain, idan abokin, wato halaccin ka soke dabbar abokin hawa, ka soke ta, ka katta, ka kashe ta, idan a'ana ala qatlihi, idan yayi amfani da wannan abin hawa dabbar wajen kisa ko amfani da shi wajen yaƙi. Kuma a nan baya cikin azabtar da dabbobi da shari'a ta hana. Ibn Qayyim ya ce wa laysa huna min ta'dhibil hayawanil manhiya anhu, baya ciki azabtar da dabbobi da shari'a ta hana. Kun san a shari'ar musulunci haramun ne mutum ya azabtar da dabba. Yanzu ko shanu da kuka ana azabtar da su, ko jakuna ana azabtar da su, ko ma wace dabba kaga wani ya samu dama yana musu azaba, ya ɗora musu abin da ba za su iya yi ba, ya ba su da yunwa, baya ciyar da su, baya shayar da su, ko yana ta duka. Kamar yanzu misalin yan abin nan waɗanda suke kama shanu ɗin nan, suna kwantar da saniya, ko in saniya ta gudu ai ta dukanta da itace, ai ta wani abu da za a azabtar da ita, ta haram ne. Ko dabba ce. Tururuwa, wani annabi ya je banka musu wuta, gidan tururuwa cinnaku. Allah ya aiko masa ya ce halla namlatun wahida, tururuwa ɗaya ta cije ka, ka je ka bunka wa gidan tururuwa wajen 100 wuta. Ka duba cinnaka ce ba, amma ɗaya ce ta cije shi, ya zuciya ya bunka musu wuta, sai da Allah ya magana. Shi yasa ta ko irin abin da ake ɗin nan na ƙona sauro, ƙona ƙuda, haram ne azaba da wuta, haram ne. Amma ba laifi abin da yake cutar ka kamar sauro, ka sa magani ya mutu, wannan shi ma daman Allah ya rubuta kai ne ajalinsa. Amma dabba bata maka komai ba, kamar yanzu kaga kare, ka ce kare kare, ka kama jifansa kana dukansa, to me ma? Ko da kare ne me maka? Ba abin da ya maka. Ko jaki, tunda jaki an ce jaki ne, ka ta dukansa, an haramta ka. Wa afuhi sallallahu alaihi wasallam amman hamma bi qatlihi wa masihi sadruhu wa du'a'uhu lahu. Manzon Allah yayi afuwa ga wanda ya himmatu zai kashe shi sallallahu alaihi wasallam, ya ma shafi kirjinsa ya masa addu'a, Allah shiryar da shi. Wannan yana nuna mana haƙurin annabi sallallahu alaihi wasallama da jin ƙayinsa. Sannan wa jawazul intizari bil qismati islamul kuffari fa yuruddu alaihim ma ukhidhu minhum, wa fi hadha dalilun ala anna al ghanimata إنما تملك بالقسمة لا بمجرد الاستيلاء عليها، فلو مات أحد قبلها أو إهرازها بدار الإسلام رد نصيبه إلى بقية الغانمين، وهذا مذهب أبي حنيفة. ونص أحمد أن النفل يكون من أربعة الأخماس، وهذا الإعطاء منه Wa huwa aula min tanafful thuluthi ba'da al-khums war-rubu' ba'dahu. ولما عميت أبصار ذي الخويصرة وأضرابه عن هذه المصلحة والحكمة قال له قائلهم اعدل. طيب, anan ana nuna mana wani hukunci kamar haka. Ya halatta a yi saurari, a jira kar a raba ganima da wuri, ana tsammanin wani kafiri ko kafirai za su musulunta. An je yaƙi, an tattaro kayan ganima, dukiya da arziki, maimakon a raba sai a zauna a ƙirabawa, a jira, ana tsammanin ko za su zo su musulunta. To ya za a idan an je yaƙi an karɓo ganima, wanda kuka yaƙa, wanda kuka ƙwato ganimansu kuma suka dawo suka ce to su ma fa sun musulunta, sun gane gaskiya, ga kayansu kuma a gabanku da kuka ƙwata yanzu yanzu. Fa yuraddu alaihim ma ukhidha minhu, sai a maida musu abin da aka karɓa daga hannunsu. Ɗazu mun yaƙe ku saboda kuna kafirai, Allah ya halatta mana dukiyarku, yanzu kuma kun zama musulmi, dukiyar nan dai tana nan a matsayin naku tunda ba mu raba ba. Da haka Allah bai ba mu dama mu ci wannan dukiya ba, sai mu maida mu. Wannan shine hukuncin shari'a idan an je yaƙi. In an je yaƙi aka ci ganima, wani a cikin kafirai ya musulunta ko duka suka musulunta, sai a maida musu kayansu. Abu na biyu, ana mallakar ganima ne idan bayan an raba ta. Innama tumlakul ghanimatu bil qismati la bi mujarradi alla wato alhaizati alaiha, tumlaku al-istila'i alaiha. Ana mallakar ganima ne in an raba, bayan an raba kowa ya ɗauki kasansa, to wannan shine za a ce an mallaka. Nan kan kowa ya dawo, ai tunda ya shiga hannun mutane shikenan. Ba wai kawai bi mujarradil da zarar kawai an mamaye ta an karɓe ta ba, alisila alaiha ba, ba a mallake ta ba tukun. Inda wani zai musulunta to sai a maida masa kayansa. To idan an zo a maganar ganima sai wani ya mutu kafin a raba ganima ko kafin a kai ta garin musulunci, amma fa da shi aka je yaƙi, kafin ya dawo gida ya kai ɗan abin da ya samu, ko kafin a gama kasaftawa Allah ya ɗauki ran shi. To idan an zo raba ganiman nan aka raba da shi, rabansa za a mai da shi gurin 'yan uwansa da suka je yaƙin. Ba a bayar da ganima ga mutumin da ya mutu. Kuna ganewa kuwa? Duk wanda aka je yaƙi, kafin ya mallaki ganimar, kafin ya karɓi ganimar ya mutu, to kasonsa za a ƙara wa abokanansa ne da suka je yaƙi. Ma'ana baya cikin gadonsa da ‘yan uwansa da iyalinsa za su gada. Wannan shine hukuncin shari'a. Amma wannan shine ra'ayin Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Akwai ɗan abin da ake bayarwa. Kar ku manta ita ganima idan an je Allah ya ce wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. To akwai ɗan ƙari da ake yi, ana ɗan ɗauka a ɗan ƙaƙara wasu a ba su annafil. To shine Ibn Qayyim ya gaya mana wannan khumusi 1 over 5 ɗin Sai a raba shi kashi huɗu, sai a ɗauka a ciki a bayar. Ko kuma wasu suna bayan an raba kashi biyar sai su raba shi kashi uku, sai su bayar da kashi ɗaya. Ko kuma bayan an yi kashi biyar ɗin sai a ba da a raba shi kashi huɗu, kashi ɗaya a cikin kashi biyar ɗin sai a raba shi sai a bayar. Shine Ibn Qayyim yake cewa na farko ɗin yafi akan waɗannan na sulus da rubu ɗin. Akwai wani mutum da ake ce da shi Zulkhuwaisira, da shi da mutane makamantansa munafukai. Daman annabi Allah ya jarabe shi da rayuwa da wasu munafukai. An zo an je yaƙi, an yi rabiya. Kawai sai ya taɓa wani, sai yake ce masa hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah. Manzon Allah ne fa yayi rabon, ya ce wannan rabo da aka yi ba dan Allah aka yi. Sai wanda ya ji maganar sai ce wallahi wallahi sai na gaya wa annabi wannan abin da ka faɗa. Annabi ya yi rabo ka ce ba dan Allah aka yi ba. Manzo Allah ya ta faɗa, ransa ya ɓaci, ya ce man ya adil idan lam adil, waye zai adalci idan ni ban yi adalci ba? Waye a duniya zai adalci idan lam ya'dil Allah wa rasulahu? Idan Allah da manzon Allah ba su yi adalci ba, to a gaya mun waye zai adalci? Ka annabi Allah ya bashi haƙuri. Wata rana aka masa aka masa bai ji daɗi ba, sai ce rahimallahu Musa faqad uziya akthara min hadha fa sabar. Allah ya ji kan Annabi Musa, hakika an cutar da shi sama da yanda aka cutar da ni, amma ya yi haƙuri. Idan aka yi wa annabi ba daidai ba sallallahu alaihi wasallam, abin da yake wa kansa rarrashi da shi kenan. Anan abin da za mu fahimta, duk inda mutum ya kai da matsayi a cikin al'ummarsa, ko ake girmama shi, ko yake da mutunci, ko yake da ilimi, ko yake da sarauta, ko yake da mulki, ko yake da duk abin da yake da shi, bai fa gagara ba a na ƙasa da shi wani ya zage shi. Kai ka fahimci wannan abun ka huta a rayuwarka. Shi yasa Allah ba mu haƙuri. Duk shugaba idan bai fahimci irin wannan siyasar ba, to zai ta kashe mutane, zai ta faɗa da mutane. Dole ne duk wanda yake shugabantar mutane kowaye sai wani ya zage shi. A lokacin da ake yabanka ake cewa kana yi, kana yi, kana yi, wannan abin da kake faranta wasu, kar ka manta wasu kuma bakanta musu kake. Misali, a gidanku ba ka zama mutumin kirki ba, a cikin 'ya'yan babanka kai ne Ustaz, kai ba ɗan rawa ba ne, kai ba ɗan kiɗa ba ne, an je gidan biki ana shelanci ba ka zuwa, ba ka shaye-shaye, ba ka kula mata, ba ka ɗauke-ɗauke, duk wani abu na rashin gaskiya ba ka yi. Ba kowa zai ce kai mutumin kirki ba ne ba. To a lokacin kuma wani a gidan zai zage ka, kai ka fi kowa tsoron Allah ne, kai ka fi kowa addini ne. Ka san inda za ku yi rikici da su? In an zo za a yi wani abu na baɗala a gidanku ka ce a'a kar a yi. Ko an zo an sa mahaifinku ya yi wani abu na rashin gaskiya ko taimako wani abu ka ce kar a yi, to a lokacin za a yi fushi da kai, za a yi gaba da kai. Ka sani bin Allahn da kake yi at the same time kuma ɓata wa wani kake yi. Yanzu da ka daina shan wiwi, masu sai da wiwi ba haushinka za su ji ba saboda ka daina musu ciniki.
Da ka zama salihin bawa, ai wani zai ga cewa ka kashe musu kasuwa, suna so su yi abin a sha tunda kana wurin ka takura musu. Duk inda mutumin kirki yake takura wa mutumin banza yake. Saboda me? Za a ga bai yadda da kaza ba, baya son kaza, ba zai aikata kaza. Da haka shugabanni dole sai sun yi haƙuri. Duk wanda Allah ya jarrabe shi ya zama shugaba, to sai ya shirya. Za a zage shi, za a ci mutuncinsa, za a wulaƙanta shi, musamman ma irin wannan shugabanci da kai fa ka je ka roƙe su ka ce su taimaka ma. Ka ji mutum ya fito yana jama'a dan girman Allah, dan ƙaunar ku, mun san ku mutane ne na kirki, dan Allah ku jefa min ƙuri'a. Yana magiya, na muku alƙawari zan taimaka muku. Kuma ƙarya yake, so yake ya hau ya biya buƙatarsa kawai. To wanda ya zo ya nemi wannan a cikin mutane, wanda aka je aka yi hamayya, wani yana so kai ma kana so, Allah ya zo ya ɗauka ya baka, to kai ka isa ka hana wancan ya zage ka? Haushin da ka cusa masa, ɓacin ran da ka ƙulla masa, tare kuka nema, yanzu kai ana maka jiniya, shi kuma in ya zo ɗaurin aure ma sai an ce ku matsa, ga ɗan takara ya zo zai wuce. Wannan kayan kaɗai bai sai zai zage ka ba. Ai ba za ka iya hana adawa ba, ɗabi'ar ɗan adam ce. Haka duk wanda ya zama wai shugaba wai ba a isa a zage shi ba, wai yana ta mai da martani saboda ana zagin sa, bai da wayo. Kamar ba kana tafiya ne ka zo garken karnuka suna ta haushi, ka ce wai kai dan me za a maka haushi? To kai din kuma kai dan kai kuma waye da ba za a maka haushin ba? Dole a yi maka. Ku gane wannan, ko a kasuwa ne shugaban kasuwa, ko a makaranta ne, ko a masallaci ne, duk wanda ya zama yana jagorantar mutane, wallahi dole a mabiyansa sai an samu da ba su kai. Ko malami ne mai karatu da darasi, wani zai zo za ka yi ta karantar da shi kullum, amma wallahi abun zagi ya zo da shi za a zauna a zage ka. Ce haba ai malama ne mu muka san shi, kuma wallahi haƙuri kawai muke da shi, ai bai da kirki. Da shi za a haɗu a zaga, kuma gobe zai je saurare shi a karatu. Ɗabi'a ce ta mutane. A gidanka ma kai da kake ciyarwa kake shayarwa, in an samu guri sai an yi da kai, sai an yi da kai. Ko ‘ya'yanka in ka musu ba daidai ba, in ba masu tsoron Allah ba ne, sai sun yi da kai. Da haka annabi ya yi haƙuri da mutane, an sha kwalarsa sallallahu alaihi wa sallam, an zage shi a ɓoye, an zage shi a fili, an ce mahaukaci ne, an ce annabi matsafi ne, an ce mai neman mulki ne, mai neman matsayi ne. An ce ƙur'anin da yake karanta zuwa yake je ɓuya a wani guri a koya mai, a koya mai, a koya mai, sai ya zo ya faɗa. Allah ba abin da ba su gaya masa ba. So duk shugaba dole ya haƙuri. Duk wanda ya ga ba zai iya haƙuri ba, to ya tattara ya koma wurin mahaifiyarsa ya zauna kurin ya zai ta mata hidima. In dai ba za ka iya haƙuri ba, wannan kujerar ta fi ƙarfinka. Da haka shugaba shine wanda za a yi ya nuna kamar bai masa an yi ba, saboda ai sunna kujerar ce. To kai roman da kake sha a kanta ba, ko ƙashi ka zo ci, ai ka ɗan sha wahalan tauna shi ko ka tsotsi romansa, in ya ƙare ka zo fasa shi kuma ku ta fama. Haka rayuwa take. Da haka wannan mutumin munafiki ne, ya nuna annabi baya raban daidai, wal yadu billah.
To sai hukunci na gaba, malam ya ce wal Imamu na'ibun al muslimina yatasarrafu bi masalihihim wa qiyam ad-din, fa in ta'ayyana lid-daf'i an al-islam wa-zabbi an hawzatihi والاستدلاب أعداء الإسلام إليه ليأمن شرهم ساق ذلك بل تعين. ومبنى الشريعة بالاحتمال أدنى المفسدتين لدفع أعلاهما وتحصيل أكمل المصلحتين بتقريب أدناهما، بل مبنى مصالح الدنيا والدين على هذين. ابن القيم كان ya ce wal Imamu na'ibun anil muslimina, shi fa shugaba wakili ne, na'ibi ne na musulmi gaba ɗaya. Shugabanka yana representing ɗinka ne, shugabanka yana tsayawa ne a makwafinka. In za a yi taron duniya na shugabannin ƙasa, to shugaban ƙasar Najeriya sai ya tafi yana wakiltar mu gaba ɗaya ne, tunda mu ba za mu iya zuwa gaba ɗayan mu ba. Yana yin magana ne a matsayin mu mu duka. Da haka shi Imam na'ibi ne akan musulmi. To an ba shi dama ya yi tasarrufi a cikin maslaha, wani abin da zai yi wa mutane amfani da kuma tsayar da addini. Tunda shi wakilinmu ne, yana da dama duk abin da yake mai alheri ne da amfani ya yi shi, ya tsaya a makwafinmu, ya taimaki addini. Idan aka nada mutum shugaba don ya ba wa addinin Allah kariya, wa zabbi an hauzati, da ba da tsaro ga dukkan ɓangarori na addini gaba ɗaya, sai ya je ya nemi taimakon maƙiya musulunci, ya jawo su kusa da shi don ya kuɓuta daga sharrinsu, liya amana sharrahum saga zalika bal ta'ayyana. Ya jawo abokanan gaba kusa da shi don ya kuɓuta daga sharrinsu da gabansu. To wannan ɗin ba laifi, kai ya zama lalle ma. Abin da ake nufi a nan shine, yayin da kuka aminta da shugabanku, kuka yarda da shi, kuma ya muku alkawari zai kare muku ƙasarku, zai kare muku addininku, sai ya ga akwai wasu abokanan gaba makiya suna da ƙarfi, sai ya ce bari ya yi siyasa, ya je ya nemo taimakonsu, ya ma matso da su kusa da shi, don saboda wata manufa ya kare ƙasarsa daga sharrinsu. Inda zai yi haka da wannan kyakkyawan niyya, wannan babu laifi. Wannan zai bayyana gare ku musamman lokacin da ake yaƙin ƙasar Saudiya da Iraki da Saddam Hussein da waye. Aka ce ƙasar Saudiya ta nemi taimakon ƙasar Amerika, ta nemi ƙasar kafirai ta taimaka musu, ko kuma ga misali nan ƙasar Kuwait da Iraq. Saddam Hussein ya so ya mamaye ƙasar Kuwait saboda ƙaramar ƙasa ce, tana da arziki mai tarin yawa. Don haka ƙasar Kuwait kuma ƙasar musulmi ne, ƙasar Saddam ma ƙasar musulmi ne. Ƙasar Kuwait ta je ta nemo Amerikawa da sauran Turawa, ta jawo su kusa da ita don ƙasar Turawan su kafiran su taimaki ƙasar kada Saddam ya mamaye ta. Wasu sun yi ta zage-zage wanda ba su da ilimi, sun yi ta surutai wanda ba su da karatu, cewa yaya ƙasar musulmi za ta je ta nemo taimako daga ƙasar arna. Ya halatta idan shugaban ya ga akwai maslaha, ba fa son zuciya ba, a'a maslaha ya ga akwai amfani, idan ya haka bai laifi, bai saba Allah ba.
Daman ita shari'a an gina ta ne akan idan an samu barna guda biyu, ihtimali adnal mafsadatayn lidaf'i alahuma. Barna barna. To, an samu barna guda biyu, to kuma dole sai ka fada ɗaya. To sai ka auna ka gani a cikin barnan nan guda biyu wanne ne mai ɗan dama-dama da za ka iya shiga. Ya halatta in barna ta zo, barna barna, kuma ba yanda za a yi, dole sai ka yi ɗaya. To sai ka zaɓi ɗaya mai sauƙi, sai ka tsunduma ciki, ka yi amfani da wannan wanda ka tsunduma ka yaƙi babbar. Ya ce mabna shari'a, abinda aka gina shari'ar musulunci shine duk lokacin da barna biyu ta zo, wannan saɓo ne, wannan ma saɓo ne, kuma ya zama dole sai ka yi ɗaya a ciki, to sai ka duba wanne ne mai ɗan dama dama, mai ɗan sauƙi a ciki, ka je ka aikata. Allah kiyaye hanya, ka kori wancan. Haka idan an samu maslaha guda biyu, amfani amfani guda biyu, to ka yi ƙoƙari ka nemi mafi girma a ciki, ka ɗauki mafi girman ka matso da ɗayan kusa-kusa shi ma. Malam ya ce kai, duk wani amfani da ka sani na duniya da na lahira a wannan abun ya ginu. Mai hankali idan ya zo yana rayuwa, duk lokacin da abu ya zo rikice masa, can matsala can matsala, ba yanda zai, sai ya zaɓi ɗaya sai ya aikata. Idan amfani ya zo, ɗaya zai ɗauka, sai ɗauki ɗaya babba. Idan an ba wa mutum zaɓi, wannan abu mai wahala, wannan abu mai sauƙi, ya zaɓi mai sauƙi. Duk lokacin da aka ba manzon Allah zaɓen abu guda biyu, illa ikhtara aysarhuma, to mafi sauƙi yake zaɓa. Ina za ku je? Wallahi za mu je Enugu ne. Wace hanya za ku bi? Ce kwatanta mana hanya. Akwai hanyar da in ka bi kaza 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 za ka isa a awa kaza. Akwai hanyar da kuma idan ka bi kaza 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 za ka isa a awa kaza. Sai ka ce wacce ta fi sauƙi, ta fi zaman lafiya? Ce in dai sauƙi ne waccan ta bi, zaɓe ta ka tafi kawai. Sai dai an ce maka ana ɗauke-ɗauke a hanyar, to kaga sauƙin ya zama na banza, sai ka nemi mai nisa ka bi. Allah kiyaye. Kuna tare da ni? Wa fiha jawazu bai'ir raqiqi bal al hayawan ba'dihi bi ba'd nasi'atan wa mutafadila, wa anna al muta'aqidaini idza ja'ala bainahuma ajalan ghayra mahdudin jaza idza ittafaqa alayhi, wa hadha huwa ar-rajihu idh la mahdhura fihi wala gharar. To sai hukunci na gaba, halaccin sayar da mutum amma bawa. Jawazu bai'ir raqiq. Dan adam ɗin nan dai mutum ne, idan ya zama bawa ba ɗa ba cikakke, to ya halatta a kai shi kasuwa a kasa shi, a buga ciniki, ka karɓi kuɗinka ka soke kawai. Me yasa? Bawa ne. Ya halatta a yi cinikin dabba da dabba, ba wai a sa kuɗi ba, a yi canjin dabba da dabba, amma yi jinkiri, wata ma tafi wata ma. Kamar misalin mutum ya baka bijimi guda ɗaya, ka ba shi ‘yan maruƙa guda biyu, kaga shi ɗaya ya baka, kai kuma ka ba shi biyu. Kaga in kuɗi ne bai halatta ba canjin kuɗi, wannan ya ba da 1,500, wannan ya ba da 1,000. Amma in dabbobi ne, cinikin dabbobi a tsakaninsu a shari'a ba laifi a yi cinikin dabba da dabba. Za mu iya zuwa kasuwa, ban ba da kwabo ba, baka ba da kwabo ba, ga dabba ta, kowace ta sayi ‘yar uwarta. Wanda na sayi fi na wani ya ƙaro wa ɗan uwansa wata. Bijimi ne ka je da shi, aka yi ciniki na abokinka ya sayi naka har da ƙarin ‘yar akuya. To.
To kaga sai a siya, sai a ƙara masa yar akuya. Kamar yadda ya halatta a yi canjin nama da nama da fifiko, naman akuya da naman saniya, naman tinkiya da naman rago, nama da nama dai. Wannan shi ma ya halatta kamar yadda Imam Malik ya cikin Muwatta. Wannan fa'ida ce za mu iya ɗauka. Sannan waɗanda suka ƙulla kasuwanci a tsakaninsu, in suka sanya wani ajali wanda ba ayyana ba, ya halatta in dai sun yadda. Ka sayar min motarka? Eh, na siya. Ka sayar min gidanka? Eh, na siya. To yaushe za ka ban mota? Kawai zan baka. To gidan kai ma yaushe za ka bani? Zan baka ne. Ba a sa wani ajali ba. Na yadda, kai ma ka yadda, aka yi tafiya haka ba komai. An gane? Ka sayar min mota ka? Eh, na siya. Kai ba ka sayar min gida? Eh, na siya. To yaushe zan karɓa? Kawai zan baka. To kai ma gidan yaushe zaka ba? Zan dai baka. Ba ajali. Amma na yadda, kai ma ka yadda, wannan ba laifi. Mala ya ce wa hadha huwa ar-rajih id la mahdura fihi wala gharar. Shine zance rajihi dan babu wani abun tsoro a ciki ko abun gudu, kuma babu uncertainty, shine gharar. To sai wani hukunci kuma. Duk wanda aka je yaƙi ya kashe wani kafiri, ya samu wani kafiri da doki da zinari a jikin dokin a fuskarsa, takwabin shi kafirin a kewaye yake da zinari, ya saka riguna na zinari. Kun san kafirai idan sun zo yaƙi da alfahari suke fitowa. Fuskar dokin kawai sai a zuba mata zinari gaba ɗaya. Ƙafar zoben dokin ai mai awarwaro na zinari, saboda tsabar arena ka za a yaƙe ka. Takwabin da za a sare ka ma marikin na zinari ne. Rigar da zai sa ta alhariri ne. Shimfiɗar dokin kuɗi ne. Kafiri sai ya tafi waƙa, sai annabi ya ce ga wani ƙaton kafiri ne, duk wanda ije kashewa ne gaba ɗaya abin da dokinsa da kayan kwalliyarsa da kayan adonsa yake jikinsa, shi kansa da shi da dokin naka ne. Sahabbai sai mutum ya zaɓi wani ƙaton kafiri ya ce bari in je in buga da shi mu gani ya za a yi. To duk abin da ka je ka samu bayan ka kashe shi, amma fa ba wanda zai taimake ka, kai ɗaya za ka buga da shi. In ka kada shi, abin da ka samu, ka samu ganima, wannan taka ce, ba za a zo a raba da sauran mutane ba. Manzon Allah ya sunnanta wannan sunna a cikin wannan yaƙi. Hadisin Bukhari a cikin Magazi da Muslim a cikin Kitabul Jihad, a hadisin Abi Qatada. Yana iya yiwa malam zinarin da izuba kawai akan a fuskar dokin nasa ya ishe ka rayu. Amma da yake kafiri kafiri ne, zai taho yaƙin da zai iya yiwa a kashe shi, sai ya yi wa dokinsa kwalliya, ya yi wa kansa kwalliya, ya fito, wai ya fito yaƙi. Da yake Allah ya kaddara abin da za su samu ɗin za a kawo musulmi su rabe shi. In musulmi suka bubbuge su sai su kwashe, ya zama ganima. Ba fikira, ba tunani. To malam ya ce, manzo Allah ya ce man qatala qatilan lahu alaihi bayyina falahu salabu. Duk wanda ya kashe wani abun kashewa yana da hujja cewa shi ya kashe shi, zaka ba da dalilin wannan kafirin kai ka kashe shi. To duk salaf din shine duk abin da yake da shi naka ne. Kenan wani exception ne wannan bayan ganima wanda kai zaka samu kai kadai, ba wanda zai taya ka. Ukhtulifa hal huwa mustahiqun bi shar'i aw bi shart aw shart. Shin wannan salaf din, shi wanda ya kashe wanda ya kashe ya cancanci wannan da shari'a ne ko da sharadi ne? Shari'a ne ta mallaka masa ko sharadi ne in dai ya kashe shi nasa ne? Akwai hukuncin shari'a, akwai kuma sharadi. To.
Su yi ma suka yi saɓani ala qawlaini huma riwayatani an Ahmad. Wa ma akhadhu an-nida'i hal qalahu bi mansib risalati fa yakunu shar'an amman ka qawlihi man zara'a ardi qaumin bighairi idhnihim falaysa lahu min az-zar'i shay'un wa lahu nafaqatuhu, aw bi mansib al-futya ka qawlihi li Hind bint Utba khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf, aw bi mansib al-imamati fatakunu maslahatu lil umma fi dhalika al-waqt fayalzamu man ba'dahu mura'at dhalika bihasab al-maslaha. To wannan dai sabanin malamai ne dangane da wannan hukunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Jayayyar ita ce ma'akhadun niza. Shi manzon Allah ya faɗi wannan ne a matsayin sa na annabi da Allah ya aiko shi? In a haka ne to kaga ya zama shari'a kenan. Kenan duk wanda ya je ya kashe wani shi shi kadai, ko shi da wani suka haɗu suka kashe wani, to abinda yake jikinsa nasu ne. Kamar misali, manzo Allah ya bada hukunci duk wanda ya je shuka gonar mutane ba da izinin su ba, ya je samu ƙasar mutane, gonar mutane ba da izini kawai ya shuka abinsa, bai da komai a cikin amfani in ya fito aka girbe, mai gonar ya je ya ƙwace. Walahu nafaqatuhu, abin da ya kashe za a iya biyan sa abin da ya kashe. Wannan ya dace da hadisin da ya ce laysa li irqin zalimun haqq. Duk da shan da aka yi ta zalunci, to me shi wanda ya yi wannan abin bai da haƙƙi. Kamar yanzu ka je filin wani ko kangon wani ba izininsa, kawai ka je ka shuka shinkafa ko ka shuka kubewa ko ka je ka yi noma. Bayan watanni ya zo ziyara, kawai sai ya zo ya tarar da an yi mai shuka. To amfanin nan idan an zo kawai ya zo da mota ya kwashe shi ya tafi da shi, shi mai ƙasar, tunda ba da izininsa kai ba. Wannan ukuba ce, hukunci ne shari'a aka yi. Ko fatawa annabi ya bayar. Akan fatawa ne, kamar yadda ya ga Hindu binta Utba, ki ɗauka a cikin dukiyar mijinki abinda zai ishe ki da ke da 'ya'yanki. Annabi ya ba da fatawa wa wannan mata da mijinta yake mata mammako baya bata, ki duba cikin dukiyarsa ki ɗiba, ba ke kaɗai ba har da 'ya'yanki. Wani ya ce malam wannan karatu bai kamata a rinƙa yi wa matan wannan zamani ba. Ya ce ba su da kirki wallahi. Tunda ta ji hadisin nan ta hana ni sakat wallahi. Mutum yana kwance ji ana caje masa aljihunsa malam. Annabi ne ya ce ki ɗauka daga cikin dukiyarsa abin da zai ishe ki, abin da zai ishi 'ya'yanki. Alhaji da kai da baka bayarwa. Fatawa annabi ya bayar. Matar Abu Sufyan ta kawo ƙararsa cewa inna Abu Sufyan rajulun shahih. Abu Sufyan mutum ne mai rowa. Ta ce baya bani abin da zai ishe ni wa yakfi baniyya, kuma baya isan 'ya'yana. Kenan kaga kaso biyu ne, akwai na matar akwai na 'ya'yan. Amma mu yanzu abin da muke saboda zalunci sai mu ba da shi a dunkule a ce gashi nan ki je kwasan yadda za ku karasa. A'a, duk matar da ta haifi 'ya'ya a gidanka, to in ka zo rabo akwai kasanta, akwai kasan 'ya'yanta. In ka zo ɗinki akwai nata, akwai na 'ya'yanta. In ka siyo wani abu na ci, ga naki ga na 'ya'yanki. In wani abu ne na sha, ga naki ga na 'ya'yanki. In kyauta za ka bayar, ga naki ga na 'ya'yanki. Ko ciyarwa za ka yi, ga naki ga na 'ya'yanki.
Hada huwa sharra, wannan shine shari'a. Yan daga cikin zaluncin da wasu ma'aurata suke yi, zalunci, rashin kirki da wasu masu aure suke yi, wanda ya haɗa mata biyu ko uku. Mutum yana da wannan matarsa uwar gida ne da 'ya'ya biyar, ya je ya auro wata amarya tana da ɗan ƙaramin ciki. Idan ya je ya siyo wani abu na ci, saboda rashin adalci irin na mazan wannan zamani, kawai in ya zo sai ya ce a raba gida biyu, sai a yanka gida biyu, sai ya ce hajiya ɗauki naki, ke ma zo ki ɗau naki. Ita hajiya mai 'ya'ya in ta ɗauki nata, in ta shiga ɗakinta, 'ya'yanta su zo su kewaye ta. Ita wacce kuma ba ta da 'ya'ya ta zauna ta cinye kayanta. Wai shi wai yayi adalci wai. Haza zulm. Idan jahilci ya sa mutane suke wannan, to su yi maza su gyara. Idan ku ganganci ne, to wallahi mutum zai tashi ran tashi alƙiyama wa shiquhu ma'ilun, ɓangaren jikinsa gaba ɗaya ya zama skeleton a shanye. Matanka biyu ne ko uku, kana musu cefane, kowa tana girkinta, sai ka sayo buhun saman bita, wacce tana da 'ya'ya biyar, wacce tana da 'ya'ya tara, wacce 'ya'yanta guda 12, wacce kuma 'ya'yanta biyu. Wannan saman bitan ba daidai ba ne a raba shi kai ɗaya. Sai ka fara yin rabon kai ɗaya, ke ga naki rabin kwano, ke ma rabin kwano, ke ma rabin kwano. Kaga ka raba su kai ɗaya? To sai a ce kuma 'ya'yan gidan gaba ɗaya a haɗa su, tunda duk 'ya'yanka ne, duk a haɗe su wuri guda. Sauran abin da ya saura kowa a bashi nasa. Ba kowa an danka mai ga kasansa ba, kamar kowane yaro ya ɗau nasa ko? To shikenan kowane yaro sai ya ɗau nasa. Idan kowa ya ɗau nasa sai a ce kowa ya tafi ɗakin uwarsa. Kaga mutumi na sai haka ce zance ya ƙare. Wallahi shine daidai, shine adalci. To amma abin da ake yi, Allah ya sauke. Kamar yanzu mutum ya je na abbatu ya siyo nama, ya je ya siyo naman kaji, ai yana da mata uku ko yana da mata biyu, wai shi mai adalci ne, sai ya zo ya zauna ya naɗe kafa, ajiya uwar gida zo ki raba. Annabi ya ce ai rabon adalci. Idan an zo sai a kasa daidai wa daida. Ya je ya bar mai 'ya'ya da baƙin ciki da ɓacin rai. Zalunci ne wannan. Da haka duk wanda ya kuskure itara 'ya'ya, to ya sani duk abin da zai akwai na rabon 'ya'ya. Adalci shine madarar uwarsu daban, madararsu daban, sugan uwarsu daban, sugansu daban, sabulun mahaifiyarsu daban, sabulunsu daban. Amma mutum zai zo yana raba wa matansa su uku, yana raba musu sabulai, ya siyo sabulai guda tara ko guda 10, ya ce ajiye mai ɗaya, hajiya ɗauki uku, ke ma ɗauki uku, ke ma ɗauki uku, sai an jima. Sai ya bar mai 'ya'ya kullum sai dai ta rinka zuwa tana magana sabulun wankan yara. Yaya za ka siyo sabulu ka raba wa matan kai ɗaya baka lura da mai 'ya'ya ba? Ya zo ya auro mata, wannan mata hajiya ke ciki da falo, ke ma hajiya ciki da falo, ke ma hajiya ciki da falo. Wacce ba ta da ɗa ciki da falo, wacce kuma tana da 'ya'ya shida, akwai 'yan mata guda biyu sun tashi, kuma ya ba ta ciki da falo, kuma bin ɗaki yake yi. In dare sai a zo a haɗa mata 'ya'yanta gaba ɗaya a falo, 'ya'ya biyar, 'ya'ya shida. An yi magana kowa ya mata adalci da ɓangarenta. 'Ya'yan da ka haifo sai ka sama musu wuri, sai ka sama musu wuri. Wata cewa ta yi, Alhaji na haƙura da kwanan nan, na haƙura, ka je can kawai. Me ya faru? Ta ce wannan abun kunyan ba zan yi shi ba. Kuma wallahi hakan yi haƙura.
Malam, in ana gaya maka kwama calar da mutanenmu suke a cikin gidajensu, labarin bai da daɗi. Kana da mata biyu, mata uku, ɗaya ƙatuwa ce tumemiya, ɗaya kuma asiririya ne busasshiya. Ka je kayan ko shadda yadi hurhudu, ita hajiya ashe yadi bakwai take ja. Wai kuma ka zo ka ce annabi ya ce ya adalci, walan tastati wa an ta'dilu bainan nisa'i walau harasu. Ka jajjefa musu yadi hurhudu, hajiya ta je an auna ta yadi bakwai take buƙata. Tunda ba ita ta hura kanta ba, sai ka koma ka karo yadi uku, kai ka ciyar da ita, ka ƙara mata. Amma in an rena ka, sai sauran ce yadda aka ba kowa uku, ni kowa ma uku za a bashi. To me yasa an zo sayan takalmi ba a saya kai ɗaya? Wancan lamba 8 take sa, wancan ku 12 take ɗaurawa. Kuna ganewa kuwa? To, kaji wani ya ce wai sun mafi ganewa. Ai saboda baka da mata. Duk wanda ya tara mata a gidansa malam, wallahi malam gwamnati ne. Kaga tarin 'ya'yan nan a gida? Sai ka yi da gaske. In ba haka wallahi sai a sa yaranka su rinka maka zanga-zanga. Allah, ka zo wucewa ka ji yaro yana zuga shi aka yi. Allah wallahi. Ko ka zo ka ga an turo maka yara a ce ka ba da kuɗin kaza, a ba da kuɗin kaza, to kai ka san me ka kulla. Allah kiyaye. Ko ya faɗa ni bi mansibal imamati, saboda a matsayinsa na imam ne, fatakunu maslaha lil umma fi dhalika alwaqt, fa yalzamu man ba'dahu. Duk wanda ya zo bayan annabi a matsayin shugaba, to ya kamata ya kula da wannan maslaha da amfani, ya ba da wannan bonus din. Abu na ƙarshe, wa min huna ikhtalafu fi kathirin min al-mawadi' ka qawli man ahya ardan mayyita fa hiya lahu. Sun yi saɓani akan abubuwa da yawa. Duk wanda ya je ya samu daji, wuri ne matacce, ya sare guri, ya gyara, ya yi noma, ya gyara, wannan wurin mallakarsa ce. To ina gwamnati, ina kaza, ina kaza, ina kaza? Shi ma wani saɓani ne. Shin haka ne duk wanda ya je daji ya samu wuri ba na kowa ba, ya faskare, ya gyara shi, ya fara noma, ya mallake shi? Shi ma akwai saɓani. Wa fiha al-iktifa'u fi thubuti hadhihi ad-da'wa bi shahidin min ghairi yamin, wa annahu la yushtaratu at-talaffuz bi ashhad. A cikin kissar mun fahimci za a iya amfanuwa da shaida ƙwaya ɗaya wajen tabbatar da wata da'awa ba tare da yayi rantsuwa ba, kuma ba in ya zo sai ya ce na shaida kaza ba. Fa fiha anna salaba la yukhammas, wa annahu min asli al-ghanima, wa annahu yastahiquhu man la yushamu lahu min imra'atin wa sabi, wa annahu yastahiqu salaba jami'a man qutila wa in kasura. Kalmar salab ɗin nan da muka faɗa ɗazu, abin da wani ya je kashe wani ya samu, baya cikin abin da an zo za a raba shi 1 bisa 5 ɗin nan. Kun san idan an samu ganima gaba ɗaya ana haɗe ta, sai a raba ta, a yi mata abin nan kashi biyar, kashi ɗaya a cikin biyar ɗin na Allah da manzon Allah ne. To wannan salaf ɗin baya ciki, shi ba a haɗawa da shi, kuma yana cikin asalin ganima ɗin. Wanda ba a ba su rabo a yaƙi, kamar mace, kamar yarinya in ta je, ko yaro in ya je yaƙi, waɗannan ba su da rabo, amma ana ɗan tsakura musu. Ina fata ana fahimta. Yawa, kuma za a iya mallakar salaf ɗin duk wanda aka kashe ga baki ɗaya, komi yawansu. Inda mutum zai je kashe mutum 20, tunda an ce in ya kashe nasa ne, to zai iya mallakan wannan insha Allah ta'ala, babu wani damuwa a ciki. Wannan shine ƙarshen abin da Ibn al-Qayyim ya kawo mana a abin da za mu fa'idantu a cikin yaƙin Hunain. Sati mai zuwa insha Allah za mu tashi akan yaƙin Ta'if. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.